Kishin kaza ɗinsa. Shi kuma wancan yana yaƙi ne saboda me? Yana yaƙi ne saboda a ce mai jarumi. A cikinsu ayyu zalika fi sabilillah, waye ke yi don Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce duk wanda ya yaƙi, niyyarsa ta yaƙi domin kalmar Allah ta zama ita ce sama, wannan kadai shi yake yi don Allah. Jama'a, mun gane magana? Ashe kaga wanda ya ce ya yi yaƙi dan kaza, dan kaza, dan kaza, to kaga ba yaƙi ba ne yake yi na saboda Allah. To tambaya a nan, ma khuturatu tarbiyatul mujtama'i ala tana'umi? Menene haɗarin da za a samu idan aka tarbiyyantar da society ko environment, unguwa ko gari ta tarbiyyantar da 'ya'yanta ala tana'um, tarbiyya ta jin daɗi? An gane ai, tarbiyya ta jin daɗi. Kaga yara matasa ba sa iya share masallacin unguwa sai an ɗauko mai shara saboda son jiki. Kaga yara matasa ba su iya share kwatan unguwarsu sai an nemo wasu an biya su. Bolar gidansu sai an nemo wani an biya. Ƙarshe rigar baban shi bai iya wankewa sai idan an biya an wanke. Ƙila shi ma yana so in za a ba mai wankin a haɗa da tashi. Ko kuna ganewa? Tarbiyyantar da matasa akan wannan illa ce ba kankanuwa ba. Duk wanda ya karatu a baya ya san wannan. Ko ɗan gidan wane ne kai, idan ka je secondary school, musamman na kwana, sai ka wanke rigan siniyanka, ka ɗebo ruwa, wahala iri-iri. Ko a ce a zo a fitikin ciyawa. Idan aka ce a zo a sare ciyawa, shin jama'a ana ware ɗan gidan sarki, ana ware ɗan gidan wani? Ba kowa zuwa yake yi ba. Wannan tarbiyya ce, mutum ya saba da bauta ma ƙasa da yi wa al'umma mai hidima. Amma yanzu yaro sai ka ga baya son ƙura ta hau kanshi, yana haka. Shin akwai wani haɗari da zai iya biyo baya idan muka koyar da 'ya'yanmu ni'ima, jin daɗi? Eh, akwai haɗari. Kafin ka je ko ina, hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, iyyakum wa tana'um, ka shedinku da rayuwar wadaƙa, rayuwar jin daɗi, fa inna ibadallahi laisu bil mutana'imin. Bayin Allah ba 'yan wadaƙa ba ne, bayin Allah ba rayuwa suke ba ta yin yadda suka ga dama. A wannan duniya dole musulmi sai sun tashi tsaye sun yi aiki. Gwargwadon aikinku, gwargwadon yadda za ku ga nasara. Gwargwadon rashin aikinku, gwargwadon yadda za ku ga ci bayanku. A yau fa an waye gari karatu mai wahala ma 'ya'yanmu ba su sanyi. Wa ba haka ba? Wa yaro zai ce maka wai science akwai wahala, wai shi ba zai karanta science ba, akwai wahala. Wato kenan cikin ku ba likitoci, kuna son kafirai su ci gaba da yi mana allura. Idan za mu yi gini su za mu kira, haka ne? Idan za mu yi kaza, in za mu yi kaza, su za mu nemo. Ma'anan magana ka kenan, tunda kai ba za ka iya ba. Shi yasa da Allah yake magana da masu imani a wajen yaƙi ya ce, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون.
Me bambanci?
وترجون من الله ما لا يرجون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce wa muminai, in za ku yaƙi ku riƙe wannan a zuciyarku, in takunu ta'lamuna. Idan aka sare ka da takobi, aka soke ka da mashi, ba kana jin zafi ba? Allah ya ce in takunu ta'lamuna, in kuna jin zafin sara da suka, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin zafi, suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke ji. To me bambanci? Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Ku kuna fatan samun aljanna a madadin wannan sara da suka, su ko ba su samun komi sai wahalar banza. Ai an gane bambancin. Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Kaga wanda ya san haka zai je yaƙi dan wa? Domin Allah. Zai je yi domin Allah.
Idan wanda ba musulmi ba yana iya karanta wani darasi mai wahala, me zai hana ɗan musulmi ya karanta shi? Eh, me zai hana? So don haka menene haɗarin ƙyale 'ya'yanmu cikin ni'ima? To waccan ayar da muke yi ta farko, in ka koma mata, falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da Allah ya wajabta masu yaƙi, tawallau, sai suka watse. Allah ce illa qalilan minhum, sai 'yan kaɗan ne suka yi yaƙin. Wallahu alimun bi zalimi. Idan ka duba wannan, ya gwada maka son jiki irin nasu. Ay lamma furida alaihimul qitalu wa ra'awul haqiqa, a lokacin da Allah ya farlanta musu yaƙi, suka ga lallai yaƙin za a yi, wa raja'at afkaruhum ila mubasharatil harb, tunaninsu ya dawo akan wannan yaƙi, suka duba lallai yaƙin za a yi. To daga nan tawallau, sai suka ba da baya, ittarabat niyyatuhum, niyyarsu sai ta rushe. Wannan shine hadha, ya ce hadha sha'anul umami almutana'imati, wannan shine yanayin rayuwar al'ummar da suka saba jin daɗi. Daga ran da wahala ta shigo, sun fi kowa ihu, ko ba haka ba? Waɗanda suka saba jin daɗi, ran da jin daɗin na ya kauce ko na rana ɗaya, kai da ka gani ka san an shiga wahala. Yanzu ba mun fara azumin watan Ramadan ba? Wanda ya fi mu samun sauƙin azumin nan shine wanda ya saba yin azumin Litinin da Alhamis. In dai mutum ma abocin azumi ne, to za ka ga yana samun sauƙi. Amma kamar wanda ba sa yawan azumin, za ga sun fi shan wahala, saboda sun saba ɗirkar abinci da ɗirkar ruwa ko da yaushe, ko ba haka ba? To yanzu azumin ya zo, kafin azumin ya zama jiki, su ma sun ji jiki. Ai an gane? Kafin azumin ya zama jiki sun ji jiki. To kaji, so don haka wannan shine sha'anin al'ummar da suka saba jin daɗi, suka sake wa zuciyarsu akala, alma'ilati ila da'a, waɗanda suka karkata zuwa ga wato morewa, tamannil harb awqatil alafa. Za ga suna cewa ai fada lokacin da suka wani kishi ya taso musu, wata hamasa. Fa idza hadaratil harb, idan yaƙi ya zo, to daga nan sai a waye gari sun juya baya. Wannan bayani Ibnu Atiya shi ma yayi cikin tafsirin sa, juz'i na 1, shafi na 331. To yanzu kai tsaye zuwa ga kissar da muke so mu karanta. Na san wannan bayanin yanzu ya haska muku wani abu. Me yasa aka kawo mana wannan labarin? Don mu ga wasu mutane, ga yadda suka yi wa Allah alkawari, ga kuma abin da suka aikata, ga kuma yadda suka kare. Ko yanzu kowa ya fahimci wannan. To wannan aya, idan ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na shi babban malami Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, yake cewa qissatul Yahudi fi talabil mulki wal qital. Yanzu za a karanta, wato a karanta mana labarin Yahudawa inda suka nemi a tsaida musu sarki, a tsayar musu da mulki, a naɗa musu sarki, sannan kuma a yaƙi. Wastiqamatil qalil minhum wa intisarihim, da yanda 'yan kaɗan ne suka samu istiqama, suka samu dagewa, aka kai ƙarshe, da kuma yanda Allah ya ba su nasara. Muna ganewa jama'a? In dai addinin Allah ne, in dai addini na Allah ne, waɗanda suka tsaya akan addinin komun kaɗan ɗinsu, su za su samu nasara. Ana ganewa jama'a? Masu yawa su sauka daga kan addini, ‘yan kaɗan su take su ci gaba, to daga ƙarshe za su samu nasara. Sai sun ci nasara, sai kuma waɗannan su dawo suna cewa ina ma da muna tare da ku. Wannan siffa ce ta munafukai. Da zaran an je yaƙi, ya ga an yi yaƙi, an yi yaƙi, an samo ganima, sai ka je yana cewa laitani kuntu ma'ahu fa afuza fawzan azim. Haka suke.
يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Saka je yana cewa kai cona, ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma da ina tare da su, ko fa afuza fawzan azima. Wannan yan neman romo kenan. Amma lokacin da za a yi aikin, ina yake?
Baya nan. To kaji, to Allah ya gyara zukatanmu.